Ana son musulmi ya zama yana shiga kalwa. Akwai kalwa kullum kullum, akwai kalwar sati sati, akwai kalwar shekara shekara, don ka gyara imaninka, ka gyara zuciyarka, ka ƙara kusanci da Allah. Kalwa ta kullum kullum ita ce in kai sallah asuba, kakka tashi daga inda kake har sai rana ta fito. Ka shagala da zikiri da azkar da addu'o'i da karatun Ƙur'ani har sai rana ta fito, ka yi sallah raka'a biyu. Dan kai wannan, kana yin wannan, Allah zai baka ladan kamar kayi umara cikakkiya. Khalwa ta sati sati, ranar Juma'a idan an yi sallar la'asar, kai zaman ka inda kake, kai ta ambaton Allah har zuwa faduwar rana. Kaga nan ma za ka yi azkar ɗinka, kai addu'o'inka, kuma in ka dace da lokacin da Allah yake amsar addu'a, domin daga bayan la'asar da zuwa faduwar rana aka fi sa rai. Halwa ta shekara shekara kuma ka shiga itikafi na kwana 10 da azumi, ka ƙaurace wa kasuwa da gida da komai, ka kashe wayarka, ka kashe duk social media nan, ka shiga masallaci kawai, ka ɗau Alƙur'ani izo 60 kai ta yi, ka kuma yi lissafin mai kai mai kyau ka ƙara, mai kai mummuna ka rage. Ka yi tunanin in mutuwa ta same ka, ko za ka so a ce kun haɗu da Allah a haka, a yadda kake ɗin nan? In Allah ya gayyace ka ko kaje, gayyar za ta yi kyau.